Mu sai ka dogon karatu, sai ma ka zo university ka yi su. Su can tun yaro na ƙarami ma an koya mai, zaka gani a tsarin su na makarantun nasu. Ƙaramin yaro sai ka ga ilimin muka ya tara su tun yana ƙarami, ka gani? To tsara musu ake yi. Shi yasa zaka ga yanzu ƙasashen Turai kenan, irin su China, su Japan, wanda suka da tsari na wannan tarbiyya ta ɓangaren kula da karatu da bashi muhimmanci da tsara mai yara abubuwa tun suna ƙanana, sai ka ga yanzu da dama su yara ƙanana ko da suke girma irin su ne zaka ga sun zama injiniyoyi, sun zama wasu doktorori, sun zama wasu manyan mutane. Tun da suka taso ƙwaƙwalwar ta tashi da aiki, ta tashi da tsari, ta tashi da ilmummuka daban-daban. To kaga dole sai an koyi irin wannan. To sai abu na takwas yake cewa abin da za mu lura da shi shine a ga yara shine mu ga da fannin da ya hiso wato ya kama, ta ina ne yake so ya ɗora kenan, abin da ya ba ƙoƙari kenan, sai a sa ma wannan abun wato tsari. Idan aka ga kazar da ya ɗoka shi yake so yi, sai a tsara mishi yadda wannan abu zai taya. Idan aka ga abin da yake so ya zaɓa ma kanshi, sai a tsara mishi yadda zai taya aka wannan abu. Misali, ya ce so yake karatun likitanci, to sai a bi duk hanyoyin da za a bi su taimaka mishi ga yadda zai samu karatun shi ya kuma tsara karatun shi ya ci gaba. Idan ya ce a shi yana so wato ya karatun wani abu da ya shafi wani ilimin daban, sai a yi ƙoƙarin neman yadda za a yi wannan tsarin domin ilimin da yake so ya ƙware a kan shi ya samu. Mai so ya karatun kwamfuta, mai so ya karatun wani ilimi na daban, sai a nemo mishi hanyoyi. Idan abubuwan da za a kawo mai masu taimaka mishi za a kawo mishi, in masu kula da wannan tsarin za a kawo su kula mishi da shi duka, yana da kyau irin wannan. To shine ce duk irin wannan a riƙa lura da shi, ya zama duk yaro abin da ya sama gaba sai a ƙoƙarin jawo hankalin shi akan wannan abu, a ba shi muhimmanci akan wannan abu, a taimaka mishi akan wannan abu, sai ka ga ya ƙware, ya iya wannan abu, har ma zai iya koyar da wani shi. To kowane da yadda zaka isko rayuwar shi take karkata kenan. To sai uwaye su kula da wannan, malaman makarantar su kula da wannan. Wanda ya ɗauki fanni kaza aka ga ya iya wannan abu, idan an ba shi dama zai ci gaba, zai iya zama wani abu, sai a yi ƙoƙarin taimaka mishi, a tallafa mishi, a ba shi goyon baya akan wannan. Wanda kuma ba wannan ba ne za shi wata dama ce gare shi, shi ma sai a nema mishi hanyar da zai samu wato ya ci gaba a irinta. To sai yake cewa to duk lokacin da yaro ya zo yana yin wani bayani, yana kawo nashi shawarwari ko na kawo nashi wani ra'ayi ko wani tunani nashi, sai a saurare shi, kada a kwagire shi, kada a kore shi, kada a bige shi. A ji menene yake so. Kada ya zo yana cewa ni so nake in yi kaza, in yi kaza, kai ta ce mi ka sani, tashi ba mutane wuri. Ko kuma ya ce shi ho karatun ga bai gane mai, da an an sama mishi ma kaza da kaza shi ya gane ma. Ce ai dole sai ka karatu, dole sai ka digiri, dole sai ka diploma, dole sai ka kaza. A yi ta kashe kuɗi, a yi ta wahala, sai bai gane komi ba. Ga inda da za a zo a yi wannan zai ci gaba gare shi. To kaga kowane da tsarin shi. Yanzu za ka ga wani yana so yi kaza sai a hana shi, yana so yi kaza sai a hana shi, ci dole nan za shi. Ko kuma ba ku san me yaran shi yake so ba, shi abin da yake so daban, abin da kuke so daban. To kaga sai a yi ta wahala, shi ya ta ɓata lokacin shi ko ku ta ɓata kuɗin ku, shi bai gane ba ko ba ku huta ba. To kaga amma idan kuka bi tsarin abin da ran shi so, karatu ne ran shi so, fannin da ya gane ma sai a kashe kuɗi a wannan sai ya ci gaba. A aiki ne ya gane ma, a samu wani aiki a koya mai sai ya ci gaba. Wata sana'a ce sai a samu a koya mai, a bashi goyon baya sai ya ci gaba. To duk irin wannan. Amma sai kaga an tsaya dole ra'ayinku za a bi. Wasu malamai su ce ra'ayinsu ɗalibi zai bi, ko wani uwaye su ce ra'ayinsu ɗansu zai bi. A ku samu abin da ya fahimta, abin da ran shi ya gane ma, abin da ya ra'ayi a ran shi, sai a taimaka mai, a bashi goyon baya domin wato ya samu ya ɗore akan wannan. Abu na tara na ƙarshe shi yake cewa mu ci gaba da kiran uwaye a kowane lokaci, wato mu nusar da su, mu sanar da su kada su hana yaransu, wato su riƙa hana yaransu ga abubuwan da ba su kamata ba kawai cikin gida na kallon tele, duk wani abu da bai kamata yara su gani ba. To a riƙa nusar da su cewa su barbari yaro na kallon shiri irin iri kaza, tele ta wuri kaza, tasha ta wuri kaza, ko yana bibiyar internet, a bashi salula shi kaɗai yana bibiyar shiga internet, shiga duk wasu manhajoji, yana ɓata lokacin shi, yana kuma ganin abubuwan da ba su kamata ba. In kuma tele ce, ba kowace za a bashi dama ya gani ba, sai a tsara ga wadda kawai aka yarda su gani. To wannan Uwaye da maluman su na makaranta sai su riƙa tsari, suna ganin cewa abu kaza da abu kaza bai da kyau, mu hana su, abu kaza da abu kaza yana da kyau, mu sanya su domin za su ƙara ƙaruwa da wannan. Misali, in tele ce, sai a riƙa nemo musu tashoshi na ilimi, tashoshi na karatu, ga irin abin da suke koyo, sai a ta nemo musu wannan tashoshin, suna ƙara gane abubuwa. Ga abin da aka koya musu makaranta kuma sun zo sun gani a cikin TV ana koyar da wasu abubuwa a aikace, sai ƙara musu basira. Haka ma an internet ce, kai za a ba su dama ko da yaushe su kaɗai su shiga su yi ta wasa, su yi ta shiga game, su yi ta shiga suna kallon abubuwa ko fina-finai ko shirye-shirye, waƙe-waƙe da sauransu. Sai a sama musu wasu tsari, wasu tashoshi sama internet ko wasu ilimummuka da ake koyarwa, sai su riƙa bibiyar su suna koyo. Lokacin da duk za su yi, sai a ba su dama su koyi abin da za su gane, su koyi abin da zai amfane su. Wannan sai taimaka musu, ga karatu suna yi a makaranta ana koyar da su, ga kuma gida ana tsara musu, kuma suna samun hanyoyi na ci gaba na zamani irin su internet, irin su television, wanda za su taimaka musu ga hanyoyi masu kyau wanda za su ƙaru kenan. Ba kawai a bar su kallon film, waƙe-waƙe, shirye-shirye na abubuwa da za su ɗauke musu hankali, ko yawan game, yawan wasanni wanda ba za su ƙaru da komai a ciki ba. To ya ce barin su su kalli komi da komi a saman social media ko kuma a television, to zai raunana musu kwakwalwarsu, zai kuma wato hana musu fahimtar abin da suke yi. Ko da sun zo ana karatu, hankalinsu na can wani wuri, kallon wani shirya suka yi, hankalin ya ta can, shi suke tunani, ko kuma wani abu da suka gani a internet, hankalinsu ya ta ga wannan abu. Ana ma karatu suna cikin aji, amma hankalin na can ga wannan abun da suke tunani. To sai ya zama na kai su ga raunin ƙwaƙwalwa, na kai su ga raunin karatu, yana kai su ga rashin samun karatu mai inganci, saboda ƙwaƙwalwa ba ta samu wato ta mai da hankali ga abin da ake so ta yi ba. To wannan dai duk su ne hanyoyi guda tara da muka ji, wanda wannan ɓangaren malamai na makarantun ne, maza ko mata, yadda ya kamata su kula da tarbiyyar da suke ba ɗalibansu, da yadda za su tsara musu a karatunsu, yadda kuma za su haɗa ƙarfi da su da uwayen ɗalibai domin a ci gaba a samu hanyoyin da za a tarbiyyantar da yara ko makaranta ko cikin gida, a samu yara na gari masu ilimi mai amfani wanda za su amfani al'umma, su amfani kawunansu, su amfani uwayensu. To duka irin wannan hanyoyin su ne ya kamata mutane su riƙa lura da su, domin shi zai sa a samu ci gaba a ƙasashe na mutane. Amma duk lokacin da aka bar tsari haka nan, babu wani abu da ake yi, kawai kowa abin da ya ga dama, yaro ya ga dama ya zo karatu, bai zo ba, ba ruwan uwaye, malaman ma ba su lura ya karatu ko bai yi ba, ba wanda ya damu, a yadda kawai ta a haka. To sai ka ga abubuwa ana ta ɓata lokaci da ana ta kashe kuɗaɗe, yaro bai gane komi ba, saboda ba a kula da karatun shi ba, ba a kula da tsarin shi ba, ba a kula da abubuwan da yake gudanarwa ba, ko a makaranta ko a cikin gida. Amma ga wanda suke ba da muhimmanci, suke ba da kulawa, suke abin da suke yi bakin gwargwadon su, suka isku sai Allah ya taimake su sun samu cin nasara, kuma yaran su sun fahimci abin da ake so su fahimta, saboda ana wato bin hanyoyin da ya kamata. Amma wanda aka bar su haka nan, tana ma an tura su makaranta su kewaya su tai wurin wasa, ko an tura su wurin wani abu sai su kewaya su tai wani abun daban, ko su yi zaman su sai an taso su dawo su ce sun zo da irin wannan. In ma aikin ne, a ɗora kula sun zo aikin ko ba su zo ba. In sana'a ce, sun bibiye ta, suna zuwa suna koyon yadda ake ko ba su zo ba. Duk abin da aka ɗora ma yaro, to da shi yake tasowa. Duk abin da aka koya mai, aka tsara mai, to shi za shi. Don haka uwaye sai su zan sun tsara mu ɗiyansu, malamai sun tsara mu ɗalibansu abubuwan da ya dacewa tun suna yara, sai su tashi da shi har bayan sun girma. To wannan sai su zan ɗalibai na gari, sai a samu masu amfani, su amfana da kansu, su amfana da musulmi da musulunci, su amfana da uwayensu. To wannan shine ƙarshen darasin mu a yau insha Allah, sai kuma wani lokaci da Allah ya kai mu. Wanda wannan bayani dan uwanku na musulunci Adamu Rabiu Soja Suleiman Basare, na asalin ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasar Libya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.